Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Muslim, yana daga cikin hadisin da yafi kowanne faranta wa musulmi rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai sa a zo da wani bawan Allah mai yawan laifi da yawa, amma Allah ya sa ya shiga cikin liman ya sha'u. Ana zuwa sai a kawo abubuwan aikinsa. Manzo Allah sai ce takardu ne za a kawo, mala'iku sun cika, sun yi rubutu tun daga farkon harafi har zuwa full stop na ƙarshe, duka laifuffuka ne. Kuma girman kowace takarda daga cikinsu maddal basar, iya inda idonka zai iya gani ne. Ya ce kuma duka laifi ne daga farko har ƙarshe, kuma fefofin guda 99. Saka za zo a karanta, karanta da kanka, yana karantawa, shi kan ya san kawai yau kawai ya tafi kawai shi kan. Haka za a yi ta yi, sai a yi ta ɗora su kawai su ja kilo. Sai Allah ce hal indaka min hasana, kana da wani abin kirki? Ya ce wallahi bai da komi. Ya yi tunaninsa duka, ya tuna da wani abu, ya ga babu. Sai Allah ce kalla inna laka indana la hasana. Allah ce akwai wani abun da kake da shi, ka manta ne. Sai a zo da bitaka, sai a zo masa da ID card ƙwaya ɗaya, a gabanta an rubuta la ilaha illallah, a bayanta an rubuta Muhammadu Rasulullah. Ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ba shirka ba bid'a, amma akwai tsiya. Sai a kawo wannan, sai Allah ce ni a wurina ba a zalunci, wannan abin da kake ganin bari ka ga nauyinsa. Ana ɗorawa manzon Allah, sai ya ce duk, sai ya cinye wancan, sai ya ja kilo. Sai Allah ya ce je ka aljanna. Irin waɗannan su ne wanda manzon Allah sai yake ce Allah zai kira mutum ya yi magana da shi, Allah ya ce masa kai ne kai kaza, ya ce ni ne, kai ne kai kaza, ya ce ni ne, duka a gaya masa ya ce ya yarda. Sai Allah ce a duniya na rufa maka asiri, a nan ma na rufa maka asiri, mutane ba su sani ba, lallaba ka je aljanna. Akwai wanda Allah zai musu wannan, to amma ba garanti ba ne, ba kowa ba ne. To su ne wa minhum zalimun, fa minhum zalimun li nafsi. Amma dai al'umman manzon Allah sai watan wata rana zai zama ba ko ɗaya daga cikin su a cikin wuta, matuƙar yana cikin wannan classes din guda uku. Matukar ya mutu da musulunci da imani, wallahi sai ya shiga aljanna. Babu wani mutumin da za a bari a cikin wuta in dai ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi, da gaske a cikin ransa da imani ya mutu, wallahi sai ya shiga aljanna duk yanda za a yi. Wannan ita ce rahamar Allah gare mu.
Falalan ka ce la ilaha illallah. Al-imam Muslim ya kawo a fadlu tahlil aidan wa tasbih wa du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah, wannan kalma ta zikiri, inda mutum zai ƙara, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fil yawmi mi'ata marra, idan mutum ya faɗa sau 100 a rana, kanat lahu adla ashri riqabin, yana da lada wanda ya kai na yanta bayi 10. Wa kutiba lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa lada 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, a gafarta masa laifuka 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalik hatta yumsi. Wannan kalmar da ya faɗa, hailalan nan da ya sau 100, za su zama garkuwa gare shi game da shaidan har zuwa yamma, idan mutum ya faɗa da safe. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, babu wanda zai zo da abin da yafi wannan, illa ahadun amila aksara min zalika, sai dai mutumin da yayi fiye da haka. Kaga nan ma ya ba da izinin kana iya wannan hailalan fiye da sau 100. Wanda ya fiye da sau 100 ya fi ka. A nan malamai suna cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan, mutum ya riƙe, gaya min yadda za a yi a samu aljani wanda zai addabe shi ya raba shi da lafiyan jikinsa? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Manzon Allah ya ce kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalika hatta yumsi. In ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka koya ma iyalinka, ‘ya'yanka su yi sau 100 da safe, ba aljanin da zai addabe su, babu shi, in ji manzon Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu garkuwa da dadewa, ba mu gane ba.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka tsaya a 100n ba, illa ahadun amila aksara min zalika. A riwaya ta al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, man qalaha ashara marratin hina yusbihu, ka faɗa sau 10 da safe, kutibat lahu biha mi'atu hasana, za a rubuta maka lada 100, wa muhiya anhu biha mi'atu sayyi'a, a goge ma laifuka 100, wa kanat lahu adlu raqaba, kana da ladan kamar wanda ya yanta baiwa, wa hufiza biha yawma izin, a dalilin wannan da ka faɗa sau 10, Allah zai tsare ka tsawon wannan yini, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin, kaga hadisin Abu Huraira, muttafaqun alayhi. Hadisin Abu Huraira muttafaqun alayhi. Hufiza biha yawma idin hatta yumsiya, wa man qala misla zalika hina yumsi. Idan ka faɗi sau 10 da yamma fa, kana lahu mislu zalika, zai sami irin wannan kariya, irin wannan tsaro na Allah subhanahu wa ta'ala har gari ya waye.
Ko ba da gaske ba ne? Ba da gaskiya, ƙarya ne da zalunci ne, ba da cancanta ba ne ba. Wannan shine babban fassarar la ilaha illallah. Kaga a ƙasar Hausa ko abin da ake fassara babu sarki sai Allah, wanda ba shine fassarar ta. Kaga zalunci kenan. Kuma a cikin littattafan tauhidi waɗanda suka shafi ilmul kalam irin su Ash'ariyya, idan sun zo fassarar ilahu sai su fassara shi da alqadiru alal ikhtira, wanda yake da iko bisa ga kagar halitta, ba kuma shine fassarar ilahu ba. Domin inda yarda da Allah cewa shine mai kudura akan kagar halitta kawai ya shigar da kai musulunci, da su Abu Jahil da su Abu Lahab duk musulmai ne. Tunda Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su wa halitta sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Ashe sun yarda Allah yana da kudura wajen me? Halitta. Amma wannan bai mayar da su musulmi ba. Sun yarda Allah ke arzitawa, banda shi ba mai arzitawa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra. Ka tambaye su wa yake arzuta ku daga sama, daga ƙasa, daga sama saukar da ruwa, daga ƙasa fitar da tsirrai da fitar da ma'adanai. Amman yamliku sam'a wal absara, sake tambaye su wa ke mallakar ji da gani. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amra, wa ke fitar da matacce daga cikin raye, raye daga cikin matacce, wa ke jujjuya al'amura, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo zafi, ya kawo sanyin hunturu, ya kawo damana, ya kawo kaka, wa ke jujjuyawa? Allah ce fa sayaquluna Allah, za su ce da kai Allah ne. Amma hakan ya mayar da su musulmi?
Ashe yadda da Allah ke halitta, Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, Allah ke arzitawa, Allah ke kawo dare, Allah ke kawo rana, Allah ke kawo talauci, Allah ke kawo wadata, Allah ke kaza, Allah ke kaza, Allah ke kaza, ayyukan Allah ka yadda da su kakaf baya mayar da kai musulmi, sai in ka yadda ɗoriya akan wannan shi kaɗai ya cancanta a bautawa. Amma ka yadda shi ke waɗancan, amma kana ganin wajen bauta a iya masa a iya wa wani, ba abin da zai hana a yaƙe ka ko a ribace dukiyarka. Dan shine abin da sa Abu Jahil suka yi. Kaga yau musulmai ne suke buƙata ka karantar da su wannan tauhidin, domin duk tauhidin da ake karantar da mu yawanci wanda ya yaɗu a ƙasar nan ka'ida ne tauhidin na ash'ariya wanda aka gino akan ƙoƙari ake a nuna ma Allah shine mai halitta. Wato kamar ana maimaita maka abin da su Abu Jahil sun yadda da shi, kai yanzu ake so ka yadda da shi. Ma'ana an mayar da kai ci bayan ka ya wuce ci bayan su Abu Jahil da su Abu Lahab, dan ana dora ma karatun da su sun wuce wurin tuntuni. Wallahi akwai aiki a gaban mu. Shi ake karantawa cikin Hayatul Islam, shi ake karantawa cikin Ummul Barahin, shi ake karantawa cikin Jawharatul Tauhid, shi ake karantawa cikin wacece wacece, duk waɗannan ilmul kalam ne. So ake nuna ma Allah mai kudura ne akan ikhtira. Shi yasa in ana karantawa tauhidin Allah in sun zo fassara sai su ce wahidun fi zatihi la qasima lahu wa wahidun fi sifatihi la sharika lahu. Wato shi kadai yake a cikin zatinsa, baya da abokin tarayya. Shi kadai yake wato a cikin siffarsa, baya da tamfa, la shabiha lahu. Sai kuma a ce wahidun fi af'alihi la sharika lahu. Wato wahidun fi zatihi la qasima lahu, wahidun fi af'alihi la sharika lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu. Wato kawai ababe guda uku ake korewa, wato Allah baya da abokin tarayya a cikin ayyukansa, Allah baya da wanda suka yi raba daidai da shi a cikin zatinsa, shi kaɗai ya kaɗai ta zatinsa, sannan Allah baya da wanda yake kamar sa a cikin siffofinsa. Amma Allah ba wanda ya cancanta a bautatawa a duniya sama da ƙasa sai shi, ba sa faɗin haka. Shi yasa sai kaga mutum ya karanci wancan tauhidin ya haddace yana karantarwa, amma in ya tashi kira ya kira wanda ba Allah ba, in ya tuntube ya kira wanda ba Allah ba, in zai rantse ya rantse da wanda ba Allah ba, ba abin da ya masa zafi. Baya ganin yayi shirka dan tauhidinsa bai dora masa ba cewa wannan kuskure ne. Amma tauhidin da Qur'ani da hadisi ke nunawa ya koyar da kai cewa ka kirayi wani wanda ba Allah ba zalunci ne. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan nazar. Kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai cutar ba zai amfanar ba, in ko ka kirayi shi ka zama azzalimi. Kaga min dunillahi ya shafi kowa, ya shafi mala'iku, ya shafi annabawa, ya shafi manzanni, ya shafi waliyai, ya shafi shehuna, ya shafi malamai, ya shafi sarakuna, ya shafi kowa. Ba wani wanda ba Allah ba da zaka kira ka zanto kai adalci, sai dai a ce kai zalunci. Duk wanda ka kira ba Allah ba, ka kira wanda bai cancanci a kira shi ba, domin la yanfa'uka wa la yadurruk, baya iya cutar da kai, baya iya amfanar da kai. Allah ne mai ikon cutarwa da amfanarwa, domin dukkan wani wanda ba Allah ba a ƙarƙashin matsayin manzan Allah yake. Manzan Allah ya fi shi matsayi da shiga da fada a wurin Allah, amma manzan Allah kansa baya cutarwa baya amfanarwa, kuma Allah ne ya yi masa wahayi ya ce ya faɗa wa duniya haka: qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ta aka yi shelantawa duniya, ba na iya mallakar muku da wani amfani, ba na iya mallakar muku da shiriya, ba na iya mallakar muku da cutarwa ko shiriya. Cutarwa a hannun Allah take, bai zai cutar da ku da komai ba. Shikenan sai wani shehi ya cutar da kai? Manzon Allah ma ba zai iya cutar da kai ba, sai shehi ya cutar da kai. Manzon Allah ba zai iya amfana da kai ba, sai wani shehi ya amfana da kai. To amma sai su yi wata da a nan gurin suna da wani abu da sai ɗanye musu wahayi suke faɗa. Sai su ce to ai su waliyai suna da wani matsayin da annabawa ba su kai ba.
Amma wannan fa duk ana faɗa ne a matsayin waliyai, kuma in baka yarda da wannan ba kai musu rashin kunya kenan. Ɗaya daga cikin sai cewa khudna bahran waqafatil anbiya bi sahili, mun keta wani tekun da annabawa ma a gaba suka tsaya. A za su tsaya kan tunda tekun bata ne, annaba za su tsaya a gaba ke. Ɗaya daga cikin su yake cewa maqamun nabiyyin fi barzakhi huwaiqar rasuli wa dunal wali. Wato matsayin annabawa a barzahu, wato bayan mutuwa kafin a je lahira, fuwaiqar rasuli sun ɗan ɗara manzanni su annabawa, wa dunal wali, amma suna kasa da wali. Ma'ana yadda jerin yake, waye a kololo sama? Wali, sannan wa? Annabi, sannan mursali. Wai kuma in kai inkarin wannan sai a ce baka son waliyai, ka zama abokin adawar waliyai. Shi yasa ba su son a yi karatu don saboda ba za a fahimta ba in ba a karantawa. Ba sa son a yi bayani, so suke a yi karatu irin nasu wur a cikin watan Ramadan an sauke Qur'ani. Waye zai fahimta to? Da mai jan bakin da mai fassara ma ba su fahimta ba, ballantana mai saurari. Na saman ma mai ci, ballantana kai na ƙasa. Abin da mai jan baki ke iya ganewa cewa jiya mun tsaya ƙarshen izu kaza, yau za mu tashi farkon izu kaza, amma mai ka fahimta jiya ba abin da ya fahimta. Da haka al'ilahu shine al-ma'budu bi haqq. Ku fahimci wannan da kyau. Dukkan wanda ya shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah wahdahu, shi kaɗai, la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Bawan Allah ne ko manzan Allah ne? Bawan Allah ne, ma'ana ba abokin tarayyar Allah ba ne ba. Da haka ba a roƙon shi yadda ake roƙon Allah, ba a kiran sunan shi in za a fada yadda ake kiran sunan Allah, ba a rantsuwa da sunansa irin yadda ake rantsuwa da sunan Allah. Shi da kansa ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Kuma an masa wahayi an ce ya faɗa da mutane kar su kirayi wani sai Allah. Ujib Allah da kansa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni, ni bai ce ku roƙi wani ba. Astajib.